Yadda za ku samu kyautar airtime ta hanyar amfani da wani application. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel na mai albarka, Hikima TV. Idan baka yi subscribe ba, muna roƙon ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, kuma kada ka manta ka yi like na wannan bidiyo. Mun gode. Kamar yadda kuka ji na faɗa, yadda za ku samu kati a kyautar kati a wani application na Android. A cikin wannan application za ku iya samun kati na sama tun daga ₦100 har ₦1000 ko sama da haka a kowane irin layi, muddin dai kana da mutane wanda za ka gayyata su yi rijista. Sannan wannan application baya buƙatar ka sanya kuɗi, kawai rijista za ka yi, za su baka bonus. Duk mutum ɗaya idan ya rijista suna ba shi ₦100, kyautar ₦100 na kati. Sannan kuma idan ka gayyato wani ya rijista, shi ma za ka samu ₦100. Sannan kuma rijistar ba ta da wahala. Da haka katin, ko in ce link ɗin, yana ƙasan wannan bidiyo, wato description. Da kun shiga link ɗin da yake ƙasan description ɗin bidiyon nan, sai ku yo ƙasa kamar haka, za ku ga shafin ya buɗe kamar yadda kuke gani. Sai ku yo ƙasa, ku yi ƙasa, ku yi ƙasa. To nan a nan za ku yi downloading na shi wannan application. Sannan sai ku karanta wannan bayanin wanda shine na yi bayani game da application ɗin, duk da dai yanzu zan nuna yadda za a yi rijista da sauransu. Amma ƙarin bayani game da yadda ake rijistar duk akwai shi a cikin nan. Amma dai tunda bidiyo ne kai tsaye za ku iya gani. Da haka link ɗin yana ƙasan bidiyon nan kamar yadda kuke gani. To da kun shigo sai ku duba inda aka rubuta "download app here" nan kenan, kawai sai ku danna wurin. Da kun danna, to kai tsaye za ku ga ya kai ku inda za ku yi downloading, wato zai kai ku Play Store, sai ku ɗauko shi. Idan kun ɗauko application ɗin sai ku install ɗinsa. Ni kasancewar ina da shi akan waya, kun ga bana buƙatar in sake ɗauko shi. Da haka da kun bi link kun danna, direct zai kai ku Play Store, sai ku ɗauko shi. To bayan kun ɗauko shi za ku buɗe shi. Idan kun buɗe cikinsa sai ku ɗan jira kaɗan kamar yadda kuke gani. To daga nan zai kawo muku, amma kasancewar ku ba ku yi rijista ba, zai kawo muku wajen da ku yi rijista. Idan bai kawo ba ma, sai ku danna wannan profile ɗin. A nan zai ba ku wajen da ku yi rijista, ku yi rijista da email ɗinku ko da number wayar ku ko kuma da Facebook ɗinku, wanda ya fi muku daɗi wajen rijista sai ku yi. Bayan kun kammala rijistar za su tura muku confirmation ta cikin email address ɗinku. Da haka sai ku nemo email address ɗinku, wato Gmail, sai ku shiga. Idan kun shiga, idan ya buɗe za ku ga saƙo kamar haka. Idan saƙon ya buɗe kamar yadda kuke gani, za ku ga inda aka rubuta, za ku ga saƙon da sunan wayarku da komai. Za ku ga "go to setting" misali nan, sai ku danna shi. Da kun danna shi shikenan kun yi confirmation. Daga nan sai kawai ku fito, sai ku dawo cikin shi wannan application. Idan kun dawo cikinsa zai kawo muku wannan fuska kamar yadda kuke gani nan, home kenan. Sai ku duba da ƙasa ga inda aka rubuta profile, sai kawai ku shiga wajen. Idan ya buɗe sai ku duba daga sama nan ga inda aka rubuta settings, sai ku shiga. Idan kun shiga sai ku jira ya buɗe. Daga nan za ku ga inda aka rubuta phone number settings, sai ku shiga wajen. To a nan sai ku sanya number wayar ku. Idan kun sanya sai ku danna confirm. Daga nan za su turo muku da confirmation code ta number ku, sai ku shiga. Shikenan za ku ga ta nuna confirm ɗin nan. Idan kuma da number waya kuka yi, to ba sai kun sake nan yi ba, kawai za ku ga ta riga da ta yi confirm, amma dai ku duba. Da haka yanzu sai yanda za ku samu kuɗin da shi. Bayan kun kammala rijistar, to idan za ku samu kuɗin da shi sai ku dawo baya, home kenan, ko kuma ku koma profile ɗin nan kenan. To ga nan inda aka rubuta get ₦100, sai ku danna wajen. Da kun danna, to a nan za ku ga adadin kuɗin da kuka samu. Amma ko a nan ₦100 za ku ga kasancewar sabuwar rijista ne. So sannan nan za ka ga jerin mutanen da ka gayyato. Da haka idan kana so ka gayyato wani, duk mutum ɗaya ₦100 ne. Sai ka yi ƙasa nan ga inda aka rubuta copy, sai kawai ka danna wurin. Da ka danna kamar haka shikenan ka yi copy na link ɗinka. To wannan link da ka yi copy, idan ka je ka yi sharing ɗinsa, wani ya shiga ya je ya rijista, to za ka samu ₦100 ne duk wanda ya rijista. In ma tura mar application ka yi ka in ma link ɗin ka tura mar ya shiga ya ɗauko application ya rijista, to dai za ka samu ₦100. Bayan ka samu, idan kana so ka cire kuɗin, idan ka gama tarawa, sai ka taɓa nan inda aka rubuta redeem. Da ka danna shi kamar haka, nan take za ka ga kuɗin ya shigo cikin layinka, layin da ka rijista. Amma ni yanzu kun ga da na danna ya nuna min not enough. To sun riga da sun canza tsari ne. Dole idan ka samu kuɗin ka fitar sau ɗaya shikenan. Ni ɗazu na fitar sau ɗaya, shi yasa ba su sake bani damar ba. Wani kuma ba sa ma ba shi damar ya fitar sau ɗaya kwata-kwata. Dole kuɗin da ka samu sai yayi kamar kwana 15 zuwa sati 4 sannan za su baka dama ka cire wannan kuɗin. Sabon tsari suka canja. Dan idan ba ku manta ba, tun a baya can da daɗewa na taɓa yin bidiyo akan wannan application wanda nan take da ka tara kana danna redeem kuɗin zai shigo. To yanzu sun canza tsari. Wani za su iya bashi ya cire sau ɗaya, daga nan sai yayi kamar wata ko kuma kwana 15 sannan ya sake. Wani kuma kwata-kwata ma ba sa bashi dama ya cire har sai yayi wannan kwanakin. Saboda haka ga wanda yake da ra'ayi, idan kaga kana da mutane za ka iya tarawa. Idan ka tara zuwa lokacin da suka baka dama sai ka zo ka cire. Tunda ba kuɗi za ka sa ba, ba wani data ka ɓata wa mai wani yawa ba. Kawai abu ne da aka gayyato mutane idan kana so. Da haka ƙarshen wannan bidiyo kenan, da fatan an fahimta.